Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
An kammala gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026, kuma ka sani ƙasar Sifaniya su ne zakaru a wannan shekarar saboda rawar da suka taka. Na daɗe ban ga tawagar da ta cancanci lashe gasar cin kofin duniya kamar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ba. Alhajin Allah, mutanen nan sun iya ƙwallo kuma sun cancanci wannan nasara da suka samu. In ka duba za ka ga ko na minti guda ba su ba da dama wa ƙasar Argentina ta yi wani abu ma a cikin wannan wasan ba. Su ne suka tabbatar da cewar sun matse ƙungiyar ta ƙasar Argentina, suka tabbatar da cewar ba su ba wa Argentina ƙofa ko na minti guda ba. Idan ka lura, lokacin da ake taka wannan wasan an kai wani matakin da lokaci ne kawai tsakanin ƙasar Sifaniya da zira ƙwallo a raga, ba wai idan za su zira ƙwallo a cikin wasan ba, saboda sun riga sun mamaye komai, su suke ta kai harin zira ƙwallo. Dan ma mai tsaron raga Emiliano Martinez ya taka rawa na gani in faɗa ne a cikin wannan wasan, shi yasa ƙasar ta Sifaniya bata zira ƙwallo ba. To su kuma matsalar su kenan, ba su da wannan ɗan ƙwallo wanda ya zama na cewa zunzurutun abin da ya fi ƙwarewa a kai shine zira ƙwallo a raga, ba su da shi. Matsalar da suka samu kenan, amma duk da haka da yake suna buga ƙwallo ne a matsayin su na tawaga guda, sun samu nasara a cikin wannan wasan. Idan ka duba za ka ga a cikin wasan da aka buga sun kai harin zira ƙwallo ya kai 20, sun kai harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ture guda 11. Ƙasar Argentina ko harin zira ƙwallo uku kacal suka kai a wannan wasan, kuma nan ɗin ma sai da aka haura mintuna 90 aka tafi ƙarin lokaci, wato extra time a turanci. Ka san dama na yi bayani cewar ƙasar Sifaniya za ta ɓoye ƙwallo tabbas a cikin wannan wasan, kuma sun yi hakan. In dai har Argentina ba za su ga ƙwallo ba, to Messi ba zai ga ƙwallo ba. In Messi bai ga ƙwallo ba, baka da tabbacin cewar ƙungiyar ta ƙasar, wato menene sunansu, Argentina za su iya yin wani abin kirki a cikin wannan wasan. Kuma abin da ya faru kenan, da suka ɓoye ƙwallon sai suka tabbatar da cewar Messi baya ganin ƙwallon, suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Argentina ba ta ma kai ga matakin da za ta iya yin wani abin kirki a cikin wannan wasan. Kaga Rodri, kyautar da ya lashe na gwarzon ɗan wasa a cikin wannan karan, ba wani dogon musu, ya cancanci lashe wannan kyauta na gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Messi ya yi ƙoƙari, Mbappe ya yi ƙoƙari, tabbas Michael Olise ya taka rawa, sauran 'yan wasa da ake da zaga su Jude Bellingham duk sun taka rawa na gani in faɗa a cikin wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Amma Rodri shine tawagar ƙasar Sifaniya gaba ɗaya. Idan ka lura, ko da aka cire shi ta nuna bambancin ya fito karar a fili. Ina ga lokacin da yake filin wasan, Argentina ba su kai harin zira ƙwallo ko guda ɗayan nan a cikin ukun da suka kai ba, ba su kai ko ɗaya ba. To hakan ya nuna maka irin mahimmancinsa kenan, dan shi shine ainihin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya na wannan gurbin da yake buga. Abin da nagarta za ta iya baka kenan, abin da Rodri zai iya baka kenan, wanda ba wani dogon ja ba dogon musu, ya cancanci lashe wannan kyauta. Mai tsaron ragar ƙasar Sifaniya, in ka ga dama ka ce bai yi komi ba, amma kuma lambobi sun ba shi rinjaye da ya samu nasarar lashe wannan kyauta na wato gwarzon mai tsaron raga a gasar cin kofin duniya. Ko shakka babu, ba wani dogon musu, ya cancanci kyautarsa. Yawa ya kamata a bashi wannan kyauta kuma ya karɓi ta, ba wani dogon jayayya. Haka zalika Pau Cubarsi, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Alhajin Allah, Pau Cubarsi ya taka muhimmiyar rawa. Pau Cubarsi shine ɓangaren tsaron baya na ƙasar Sifaniya. Cubarsi shine ruhin ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar. Na ga wani bayani da yi kan Aymeric Laporte, ya ce Laporte shine mutumin da ya taimaka masa, ya ƙara bashi gogewa, ya tallafa masa wajen ganin cewar ya inganta irin rawar da yake taka a filin wasa, don haka yana godiya. Na ce to ka gani, Barcelona ana iya cewar ɗan wasa Pau Cubarsi ya shimfiɗa muku tabarma, ku je ku ɗauko ɗan wasa Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club ku kawo shi ƙungiyar ku. Don tabbas sun taka rawa shi da ɗan wasa Pau Cubarsi a cikin wannan kara. Kwarai ku kwanci a wannan gasa gaba ɗaya ba. A gasar duka sai dai yabo kawai shine abin da za a ba tawagar 'yan wasan baya na ƙasar Spaniya da 'yan wasan tsakiyar fili. Na ga maka rabo ne kawai ya samu har aka shiga ƙarin lokaci a cikin wannan kara, amma Spaniya sun taka wasan da sun cancanci lashe wannan kofi, ba wani dogon jayayya ko shakka babu. An kammala ta, magoya bayan Real Madrid wasu suna taya Lamine Yamal murna, wasu suna jin takaici, wasu kuma suna taya Marc Cucurella murnar samun nasarar lashe gasar cin kofin duniya karo na farko a tarihinsa na murza wasanni ko shakka babu. Cucurella ma ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a halin yanzu.
Kwarai kuwa sun cancanta. Dama dai maganar gaskiya, ba wata tawagar wata ƙungiya da ka taɓa gani sun lashe wani kofi da irin ƙwallon da Argentina suka buga, babu. Mun gani da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru. Sun kai matakin da ake tsammanin to an zo wajen, an zo wajen, amma sai dai kash, a ƙarsu bata cimma ruwa ba, saboda ba ka taɓa buga irin wannan salon ka tsira da mutuncinka in dai har kai haka. Amma ko ba laifin Argentina ba ne, ba salon su ba kenan, ba abin da suka yi ta buga ba kenan a wannan gasar. Sun haɗu da gwaskaye ne kawai. Dan togar Sifaniyan nan da mai horas da su Luis de la Fuente gwaskaye ne na gani in faɗa. Ƙwallo ɗaya kacal aka zira musu. Shi yasa na ce maka sun cancanci lashe wannan gasa. Tawagar 'yan wasan Sifaniya, duk wanda ya lashe kyauta a cikin wannan tawagar ya cancanci lashe wannan kyauta, musamman waɗanda suka buga wasanni daga mintin farko zuwa wannan matakin da ake. Kuma dama ka sani, farko da aka fara gasar mun fara sanya alamomin tambaya kansu. An zo matakin da ake ganin cewa a ziga su kawai ake, iyayensu bai kai wannan matakin ba. An zo matakin da ake ta bayanin cewa sun gagara doki Uruguay gamsasshen nasara, sun gagara doki ƙasar Cape Verde, Cape Verde ta ba su wahala. Sai da aka tsallake wasannin rukuni muka ƙara fahimta, sai da aka zo matakin da suka tunkari ƙasar Portugal muka gane cewar su mayu ne, sai da suka buga da ƙasar Faransa nan ne suka tabbatar mana da cewar su kan sun kai duk wani mataki da ake kai su. Kuma na mana faɗa na ce muku, idan har ka iya doke Faransa, ya kamata ka samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026, saboda Faransa su ne mayun da idan ka taka musu birki ka tabbatar da cewar kana da duk wasu kayan aiki da ake buƙata wanda zai kai ka ga nasara a wannan shekara ta 2026 gaskiya. Kuma sun tabbatar da haka wajen lashe wannan kofin. Kaga su ma Argentina, akwai lokutan da idan Sifaniya suka ɗauki ƙwallo suka yanke hukuncin sarrafa su, za ga za su bi ta cikin su cikin kwanciyar hankali kamar wuƙa mai zafi a saka shi a cikin biredi. Haka suka dinga musu, suna ratsa su suna wucewa a lokutan da suka ga dama. To iyawa ne, tawaga kenan mai nagarta, cikakkiyar tawaga kenan abin da za ta iya baka. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu kawo ƙarin bayani ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa dangane da wannan nasara da ƙasar Sifaniya ta samu. Za mu bibiyi lamura domin ganin cewar mun ƙara baka ƙarin bayani dangane da abin da ake ciki a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, tunda yanzu ana iya cewar biki ake. Kuma dama RK Photography shine ya tabbatar da cewar ba a bar ku shiru ba, an ci gaba da ka bayanai daga lokaci zuwa lokaci ko shakka babu. A kasuwar musanya ɗan wasa, tun ai Morgan Rogers ya shammaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kwarai kuwa ya dangana Chelsea. Ana sa ran cewar a ranar Litinin ɗin nan za a yi masa gwaje-gwajen lafiya, zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benin da sunansu wato Chelsea a wato kasuwar musanya ɗan wasa. Gaga hakan ya tabbatar da cewar dole Arsenal hankalin ta karkata kan wasu ababen, kuma ya zama dole a kanta. An bayyana cewar Arsenal tuni ta tuntuɓi ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig kan Yan Diomande, duk da ba ita kaɗai ba ne ƙungiyar. Ka san shi Diomande yarjejeniya kawai ya ƙulla na albashi da PSG, amma ba su kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta RB Leipzig ba tukuna har yanzu, wanda hakan yake ba wa Arsenal ƙwarin gwiwa na cewar su ma za su iya yin abin da aka musu a lamarin Morgan Rogers. Suna iya yunkura su kulle yarjejeniya da Leipzig su mallaki ɗan wasa Yan Diomande daga ƙungiyar ta RB Leipzig a wannan kasuwa ko shakka babu. To shine abin da suke ƙoƙarin yi. Akwai ɗan wasan gaba na PSG shi ma, wato ɗan wasa Bradley Barcola, wanda shi ma kamar da ka sani Arsenal tana zawarcinsa, amma har yanzu babu wani ƙarin bayani na cewa gashi sun yunkura. Arteta ya ji takaicin abin da Chelsea suka musu, dan ya so ya mallaki Morgan Rogers. Ya tattauna da Morgan Rogers sosai domin ya gamsar da shi ya je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Cikin dare ɗaya kawai labari ya ishe su, Rogers ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Karka damu. Eh, daga ranar Talata insha Allah zaka samu cikakken bayani a kasuwar 'yan wasan kan abin da ake ciki. Yanzu RK Photography ne ce bai kamata a bar ku shiru ba, shi yasa muka riƙe wuta domin ganin cewa an ci gaba da kama ka ƙarin bayani a daga lokaci zuwa lokaci a kasuwar musanyar 'yan wasa. Kazalika a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, in muka ɗan taɓa muka lashe, bayanai sun ƙara jaddada cewa burin Man U yanzu shine ta ƙaro wani ɗan wasan tsakiya wanda zai zo ya ƙara mata ƙarfi a tsakiyar fili. Ta hanyar me? Ta hanyar tare gida. Ka san mun yi bayani muka ce in za su siyo ɗan ƙwallon, za su siyo ɗan wasan da zai tashi ya tsaya ne a lokacin da suke taka wasa, musamman idan sun je filayen wasa irin Anfield, irin filin wasa na Manchester City, wasa ya ɗauki ɗumi, suna buƙatar wani ƙwararren ɗan ƙwallo kamar Casemiro wanda zai taimaka musu samu tsira cikin kwanciyar hankali. To sun yanke hukuncin cewar wannan ɗan ƙwallon shine a halin yanzu za su fita nema a kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda ƙaryar kowa ta ƙare, an kammala gasar cin kofin duniya.
Na shekara ta 2026 ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Chelsea tana sa ran cewa a wannan rana za ta kammala ɗaukan ɗan wasa Morgan Rogers daga tsarin yayi gwaje-gwajen lafiyarsa. Liverpool muna ci gaba da bibiyan bayanai tun da yanzu an zo matakin taka wasannin share fage. Real Madrid ma har yanzu dai Michael Olise shine mutumin da suka tasa a gaba. Barcelona, ƙungiyar da har yanzu suke biki na nasarar 'yan wasansu guda takwas a gasar cin kofin duniya. Ƙungiya ce da yanzu bayanai sun tabbatar da cewa daga wannan makon da muka shiga zai kasance mai mahimmanci a yunkurin da suke yi na ganin sun mallaki Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Sun tashi sun tsaya, yanzu an bayyana cewa za su yunkura, za su yi ƙoƙarin yin tayi, za su yi ƙoƙari na ganin sun kulle yarjejeniya, duk da kalaman da ɗaya daga cikin mahukunta a sansanin Atletico Madrid yayi na cewar suna da dama, ko ce na cewar ba su da dama kuma ba za su sayar da ɗan wasa Julian Alvarez ba. Lissafinsa shi shine a bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar wannan ya buga wa Barcelona wasa ne saboda kawai su ƙara karɓan kuɗi masu ɗan kauri daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shi ne kawai lissafin su. In har suka samu wannan ƙarin kuɗin cikin kwanciyar hankali za su sayar. To lissafin kenan. Amma tun da yanzu mun shiga makon, ana iya cewar wannan shimfiɗa ce ga abin da zai zo a cikin wannan mako ko shakka babu. Har yanzu da kifi bai kamu ba, amma muna fatan cewar a kowane lokaci za a kama wannan kifin insha Allah. A daidai wannan gabar sai dai mu mika saƙon godiya na musamman ga Arki Photography da yayi wannan ƙoƙari na ganin cewar an samu wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Muna godiya 100% kuma a wannan matakin da ke cewa mu kasance lafiya.
A'a, ka tsaya tukunna. Amma ya kuka ƙare yanzu? Wato dan Lamine ya ci shine yanzu ba za ka yi magana akan Lamine Yamal ba, ba ka kuranta shi ba.
Eh to ai wanda ya taka rawa ake ziga. Yamal kuma in maganan gaskiya za a yi, ba za ka ce ga wata muhimmiyar rawa da ya taka ba a matakinsa. Eh, ba wani abu da ya amma ai. Maganan gaskiya ne ai.
Kenan dai ba komai. Sai ba da bidiyo.